Da lafiya da dama da yake ba mu muke haɗuwa a wannan masallaci, a kuma wannan wata mai albarka na Ramadan, a kuma daidai wannan lokaci na bayan sallar asuba, inda muke karanta Alƙur'ani mai girma, muke kuma bibiyar ma'anoninsa, muke kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu wajen aiki da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Ba mu manta ba dai, yau muke ɗauke da azuminmu na 19 ko? Kuma majalisinmu na 18 kenan. Allah ka ba mu ikon cin ribar rayuwa. Duk wanda wannan saurin rayuwar bai sa ya kintsu ya ƙara himma ba, to lallai ba a san me zai ba shi darasin da zai ƙara himma ba. Lallai lallai mu riƙa ɗaukan izina da yanda lokaci yake tafiya. Amfaninsa ka riƙa maza-maza kana morarsa, don ba daina tafiyar zai yi ba. To Allah ka yi mana dace. Allah ka taimake mu da taimakonka. A cikin wannan karatu namu har yanzu na Suratul Anfal, yau ne muke sa ran ƙarƙare wannan sura, inda za mu tashi kan aya ta 70 daidai, inda Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu, qul liman fi aydikum min al-asra."
أعوذ بالله من الشيطان
الرجيم. Aya ta 72, innal ladhina amanu wa hajaru.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala a korowar wannan sura zuwa ƙarshe, bayan gwagwarmaya da ta yi ta faruwa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa wajen yaɗa wannan addini na Musulunci, da irin goyon baya da ya samu daga sahabban nasa tun a zamansu na Makka har zuwa lokacin da aka yi hijira aka samu mutanen Madina, har zuwa yaƙuƙuna da aka yi na Badar da Uhud da makamantansu. To sai yanzu kuma Allah Maɗaukakin Sarki, bayan an gama waɗannan abubuwa, sai yake bayanin falalar waɗannan mutane. Ma'ana kenan falalar waɗannan sahabbai da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah yake nuna wannan falala a ɓangarori guda uku na muminai a wancan lokacin. Su ne akwai muminan da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a zamanin Makka, ma'ana tun a farkon da'awa, da kuma muminan da suka karɓi imani a Madina bayan muminan Makka sun je Madina kuma suka karɓe su. Waɗannan ɓangare biyu su ake kira almuhajiruna wal ansar, ma'ana mutanen da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina da kuma 'yan Madina da suka karɓe su. To sai kuma ɓangare na uku wanda sun yi imani amma ba su samu daman yin hijira ba.
Suna nan a Makka ko a wasu ƙauyukansu da ke kewaye da Makka ko tsakanin Makka da Madina, amma dai ba su yi hijira ba, suna garuruwansu. To wace yaya Allah subhanahu wata'ala ya nuna mu'amala da alaƙar waɗannan a junansu? Sai Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da manzon Allah, za su bi Allah bisa dokokin da Allah ya tsara ta hanyar manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine tsarin imani cikakke, ka bi Allah bisa koyarwar manzon Allah, ka bauta wa Allah bisa yanda manzon Allah ya ce ka yi. Ba ka taɓa gane dokar Allah da yadda za a yi ta in babu manzon Allah. Kuma don haka Allah ya zaɓi manzannin ya turo su wajen al'ummar don su nusar da su yaya yake so a bauta masa. Da ya yi mu don mu bauta masa, to bai yi alkawarin ganawa da kowannenmu ya sanar masa yadda zai masa bautar ba, ko kuma shi ɗin ya riƙa shela daga sama ga yadda za ku bauta mu. Sai yake zaɓa daga cikin ku wasu ya darajanta su, ya ba su gatan da za su gana da shi, ya ba su saƙon da yake so mu mu tashi da shi. Wannan shine cikar imani, ka yadda da Allah, ka yadda da manzanninsa, ka bauta wa Allah bisa koyarwar manzanninsa. To waɗanda suka yi imani da Allah wa hajaru, suka bar Makka suka tafi Madina saboda an ƙuntata musu, an hana su bautar Allah, har Allah ya zo daga baya ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Makka, ya koma ƙarƙashin musulunci. Daga nan aka soke maganar hijira daga Makka zuwa Madina, dan dama ana yin hijira ne dan Makkan a lokacin garin kafirci ne, kuma an hana musulmai bautar Allah yanda ya dace. To bayan an zo an yi fathu Makka, Annabi ya ce to daga yau fala hijrata ba'da al-fath. Yayi shela ya ce to babu wata hijira bayan fathu Makka, ma'ana daga Makka zuwa Madina. Amma idan a wasu garuruwa ne kuma musulmai suka samu kunci da matsi na kasa bautar Allah, to su wannan hijirarsu a buɗe take, ba ita aka soke ba. Za su iya barin wannan gari su koma wani, ba za su yi ta zama a ciki su kasa bautar Allah ba. Allah ya tambaye su su ce ai an hana wani. A Allah zai ce wa ardullahi wasi'a wa tuhajiru fiha. A duniya na da faɗi, ku je wani gumman nan an hana ku, ku je wani gun. To Allah ya samu dace. To waɗanda suka yi hijira sannan wajahadu, suka yi jihadi bi amwalihim wa anfusihim, sun fitar da dukiyarsu kuma sun fita da kansu, bi amwalihim wa anfusihim. Wannan shine jihadi mafi daraja, wanda zaka je da kanka kuma ka kashe kuɗinka don addinin Allah ya ɗaukaka, baka da wani buri banda wannan. Akwai wanda jahadu bi anfusihim duna amwalihim, akwai wanda sun yi jihadi da kansu ba dukiya don ba su da kuɗi. Akwai wanda kuma sun yi da kuɗinsu ba jikunansu, la'alla suna daga cikin ashabul a'zar, masu uzuri, amma sun ɗau dukiyoyinsu sun taimaka wa duk mai zuwa jihadi. To waɗanda suka yi jihadi da dukiyoyinsu da jikunansu, Allah ya ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya ce na fifita waɗanda suka je suka yi jihadi da dukiyarsu da kuma rayukansu. Duk da wanda ya yi imani dan bai samu zuwa ba, shi ma yana cikin masu falala, amma dai waɗannan sun fi. Muminan Makka sun yi imani, sun yi hijira, kuma an fita yaƙi da su, sun kashe dukiyoyinsu da rayukansu. Wannan su ne ɓangaren farko.
Sai ɓangare na biyu su ne al'ansar, mutanen Madina, su ne wallazina awaw wa nasaru, waɗanda suka karɓi baƙin nan da suka zo daga Makka kuma suka taimaka wa addinin Allah ya kafu. To waɗannan da su waɗannan na Madina da na Makka, Allah ce ula'ika ba'duhum awliya'u ba'd, waɗannan sashin su majibintan sashi. Ma'ana Allah ya haɗa su sun zama ‘'yan uwa, ‘yan uwa na addinin da ya fi ‘yan uwa na jini. Aka kakkashe waɗanda ba su yadda da addinin Allah ba, da aka zo aka kakkama wasu a wajen ganima, Annabi ya ce ya za a yi da su? Aka karɓi fansa. Ai daga cikin mutanen Makka akwai waɗanda suka su da ‘'ya'yansu da sauransu, kuma an zo an kama wasu a ce su a ƙyale su kawai, a kashe su suma. To kaga su sun fifita ɓangaren addini akan ɓangaren dangi ko jini. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to su ɗin yanzu saboda sun haɗa akan imani sun zama ‘'yan uwan juna. Har ma ya zamanto a farko-farkon wannan ‘'yan uwantakan sukan gaji juna. Wani ya mutu, wannan ya gaje shi, wani ya mutu, wannan ya gaje shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi hijira zuwa Madina, a farkon abin da ya fara yi a Madina shine ƙarfafa wannan ‘yan uwantakan. Saboda haka sai ya ɗauki mutum ɗaya na mutanen Makka da suka yi hijira, ya ɗauki mutum ɗaya na mutanen Madina, ya haɗa su, ya ce wane da wane kun zama ‘yan uwan juna. Shine mu'akha bainal muhajirin wal ansar. Farkon abin da Annabi yayi kenan. Har yau duniya bata ba da tarihin wani ‘yan uwantaka da ya fi wannan ba. Mutanen Madina da Allah ya ce sun ba da masauki, sun karɓi muhajirun, sun karɓi wannan baƙin, ta inda mutum zai zo da wanda aka haɗa su a matsayin ɗan uwansa, ya ce to bari raba dukiyata in baka, kai ma ka samu jari na zamantakewa, na zaman Madina, da ka zauna haka zama ba aikin yi. Gonakinsu suka ce a raba, duk wanda yake da gona da aka haɗa shi ‘yan uwantaka da wani zai je a raba gonar, ya ba wannan rabi, shi ya ɗau rabi. Kai ta kai ga mutum yana da iyali, in aka haɗa su ‘yan uwantaka da wani da bai da iyali, sai ce masa ni ina da mata biyu, wacce kake so a ciki in sake ta, in ta yi idda ka aura, da ka zauna haka. Wannan sai ‘yan uwantakan musulunci shi zai iya ba da wannan. To wannan ‘yan uwantakan ta sa har ma in mutum ya rasu, wannan ɗan uwan nashi da aka haɗa su yana cikin waɗanda za su ci gadonsa. Har lokacin sai daga baya ayar rabon gado da ta sauka sai ta tabbatar da su waye suke gadon mutum in ya rasu, su waye kuma ba su cancanci su yi gado ba. Daga nan aka gano wannan ‘yan uwantaka ba ta ba da gado. Wannan su ne ɓangaren farko. Sannan sai ce wallazina amanu wa lam yuhajiru, su ne mutane na uku. Ɓangare na uku sun yi imani amma ba su samu daman yin hijira ba. Imma ya zamanto kafirai sun tare su, sun hana su fita saboda wato talaucinsu ko kuma rashin ƙarfinsu ko rashin wato dai hali da bai sa sun tafi ba, ko suna ƙauyuka na Makka da ke da kewaye, ba su dai samu dama sun yi hijira ba, amma dai sun yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun karɓi musulunci. To sai Allah ya ce wannan ɓangare na farkon, malakum min walayatihim min shay'in, ba ku da wani jibu, wato ba ku da wani jibuntaka da su na rabon haƙoƙin musulunci, sai an saka su a ciki. Duk wani abu da aka samu.
Imma na wajen yaƙi, imma na dai zamantakewa da sauransu, to an tashi rabo ban da su hatta yuhajiru, har sai in su ma sun bar inda suke sun dawo Madina. To da kan an samo abu na waɗanda suke daular musulunci ne na Madina, su ake rabawa da su. Amma wanda ba su samu zuwa ba, su kan ban da su har sai lokacin da suka yi hijira. Amma suna nan dai a matsayinsu na musulmai kuma 'yan uwan musulmai. Sai Allah ya ce wa in istansarukum fid din, idan sun nemi taimakonku akan addini, ma'ana idan an samu wasu Qurayshawa ko wasu kafirai da suka zakke musu suna so su ga bayansu, aka aiko muku ku da kuke daula, kuke cikin babban birni na musulunci, suka aiko muku, to fa alaikumun nasr, ku je ku taimake su, domin su ma musulmai ne kuma sun yarda da annabi kuma sun yarda da shari'a. Kawai dai suna zaune ne a wani ɗan tsukuku ta inda ba su da halin barin wajen zuwa wani wajen. To in wani ya zo zai cutar da su, suka aiko da saƙo na neman agaji, to wajibi ne musulmai su je su taimaka musu. Ya ce illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai in rikicin ya haɗa da wasu waɗanda akwai alƙawari na zaman lafiya tsakaninsu da musulmai, an yi alƙawari za a zauna lafiya da su, wani rikici ko na ƙabilanci ko na gona ko wani abu ya faru tsakaninsu da waɗanda ba su yi hijira ba, to a nan kam sai dai a je a musu sulhu, amma ba a zuwa a yaƙe su, saboda su waɗancan ɗin sun yi alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallama za su yi zaman lafiya. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Saboda haka wannan ayar tana mana maganan yanda musulmai muhajirun da musulmai al'ansar, ko mu ce da sahabbai almuhajirun da sahabbai al'ansar, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna darajarsu, ya nuna kuma yanda suka riƙa taimakon juna har addinin Allah ya ɗaukaka. Allah yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wanda suka yi karɓi musulunci da farko-farko daga cikin muhajirai da wanda suka bar Makka suka tafi Madina, daga haka kuma da su mutanen Madina wanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Ashe kenan akwai ganganci ka ji wani ya sanya ko ya kama sunan wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci masa mutunci, kuma wai shi yana ganin yin hakan bautar Allah ce, lada ma zai samu. Al'ummar da Allah ya ce na yadda da su, sun yadda da ni. In Allah ya ce ya yadda da kai, to ma'ana ka gama tsira fa a rayuwarka har ƙarshe. Ba wanda zai zo ce ai daga baya Allah baya ya gano baka cikin waɗanda ya yarda da su. Wannan jingina wa Allah jahilci ne. Allah ya sauka. Saboda haka muhajirun wal ansar ya zama wajibi ga kowane musulmi ya ji an ambace su ya musu addu'ar Allah ya ƙara yarda da su. Domin Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya musu tanadin aljanna. Kaga kenan yan aljanna ne. Ko da ku an samu wasu kurakurai a rayuwarsu, ba za ta kankare su daga wannan falalar yardar Allah da shiga aljannan ba. Muka tuna kissar Hatib ibn Abi Balta'a, wanda lokacin da za a yi Fathu Makka, Annabi zai koma Makka, a je a buɗe garin Makka. Yana daga cikin wanda ya rubuta takarda a ɓoye ya aika wa mutanen Makka Ku zauna da shiri fa, ga annabi nan yana zuwa. Allah ya sanar da annabi cewa ga wani mutum ya aika wa mutanen Makka saƙo ta hanyar wata mata. Yanzu haka tana gu kaza, ka aika a je a karɓo wannan saƙon. Annabi ya tashi Sayyidina Ali da wani daga cikin sahabbai suka tafi, kuma suka je suka same ta a wannan ƙauyen da annabi ya faɗa. Suna zuwa suka ce, ba mu saƙon da kike ɗauke da shi zuwa ga mutanen Makka. Ta ce ita babu wani saƙo. Nan take Sayyidina Ali ya zara takwabin sai ce, ko ki ba mu ko mu miki tsirara, domin wanda ya faɗa mana da saƙon abunki ba zai mana ƙarya ba. Tana ganin haka sai ta cire ɗan kwalinta, dama da ta tashi tafiya sai ta je aka kitsa mata wannan takardar a cikin kitsanta, don duk in ka zo cajinta ma ba za ka gani ba. Kuma haka aka bincike ta ba a ganin ba. Sayyidina Ali ya ce wallahi akwai. Da ta ga tashin hankalin ya girmama sai ta ce a jira, a tsaya, a tsaya. Ta kwance kitso ta ciro ta bayar, tana ba su, kuma ba su yi wata wata ba suka dawo Madina suka miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana gani sai sa a je a kira Hatib. Ana kiransa, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, wannan munafiki ne, bar ni in sare wuyansa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi, yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar. Kuma duk wanda ya je yaƙin Badar, Allah ya ce je ka yi abin da ka ga dama a kwanakinka da suka saura na duniya, na riga na gafarta maka. Sai annabi ya ce, ya Umar, baka da labarin Hafiz yana cikin mutanen da suka je Badar? Kuma baka da labarin Allah ya ce wa 'yan Badar ku je ku yi abin da kuka ga dama a sauran rayuwarku? Saboda haka ƙyale shi. Sannan ya tambaye shi, me yasa ka aikata haka? Ya ba da uzurinsa. Annabi ya fahimci eh yana da uzuri. Saboda haka ka dubi Hatib, duk da yayi laifi, amma tunda ya je Badar kuma akwai shaidar Allah a kansa na ya gafarta masa, kaga ai ya samu wannan tagomashin kuma ya samu wannan kariyar. Saboda haka kada mu yadda mu riƙa kutsa kanmu cikin lamarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna ganin wai mu yanzu za mu iya zakulo cewa ga mutanen banzan a ciki waɗanda muke ganin har ma mun fi su. Allah ya kyauta. Allah ya riga ya yarda da su, ya karrama su, ya darajanta su. A wani wajen cewa ya laqad taballahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Allah ya riga ya karɓi tuban annabinsa da kuma muhajirun wal ansar. Mana duk abin da suka yi na laifi Allah ya riga ya yafe musu. Kai kuma yau ka zo ka ce ba haka ba. A wani wajen ma yake lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sune muhajirun, Allah ya kira su as-sadiqun. Sannan ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qabli, waɗanda su gidajensu tuntuni ya karɓi imani kafin barowan muhajiru na Makka su zo Madina. Sun riga sun karɓi su, Madina ta karɓi musulunci kuma tana maraba da zuwan baƙin, tana karɓan su, tana karrama su. Idan an zo yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son muhajirun. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kuma duk abin da suka ba wa muhajirun ba sa jin ransu kuma ya koma yana kwaɗayin wannan abun. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sukan fifita muhajirun akan ran kansu ko da suna da tsananin buƙatar abun. Duk wannan yana nuna falalarsu da darajarsu da Allah ya watsa labaransu a cikin Alƙur'ani kuma ake karantawa ake musu addu'a ta gari.
Don haka kar ka yadda ka shiga sahun wanda za ka ji yana ƙoƙarin tsokalo maka wani rikice-rikice ko wani rikita-rikita da ta faru a matsayinsu na 'yan adam masu kuskure. Ka yadda cewa abin da ya faru sharrin shaiɗan ne, amma wannan bai zare musu yaddar da Allah ya musu ba, bai zare musu tuban da Allah ya musu ba, bai zare musu alƙawarin aljannan da Allah ya musu ba. Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu kima da matsayi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Waɗannan su ne waɗanda suka yi hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kuma yi hidima wa addinin Allah. Waɗancan kuma da ba su samu zuwa ba, in an yi wani fafutuka a addini an samu ganima da sauransu, ba su da rabo a ciki har sai sun yi hijira. Amma duk da haka ‘yan uwa ne na addini, ana taimakonsu, ana ɗaga darajarsu. In wani abu ya faru suka nemi agaji daga ‘yan uwansu musulmai, wajibi ne a ba su wannan agaji. Kar a hantare su, kar a ce ba su kyauta ba, kar a ce, kar a ce. Allah ya riga ya ɗaga musu ƙafa. To waɗannan mutanen kirki kenan, bayin Allah waɗanda Allah ya tanadi aljanna domin su. Sai kuma kishiyoyinsu kafirai. Allah ya ce wallazina kafaru.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, su ko kafirai, ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su majibintan sashi. Kamar ana so a gaya maka cewa matuƙar kana da ƴan uwan da ba musulmai ba, to musulunci fa ya datse tsakaninka da su wajen me? Wajen gado. Yau idan kana da ɗan uwa wanda ba musulmi ba ya mutu, to ba maganan ka je ka ce ka zo karɓan dukiyarsa da ya bari. Haka shi ma idan ka mutu kana musulmi, bai naɗo gari ya ce ya zo karɓan dukiyar ɗan uwansa da ya mutu ya bari. A musulunci ya datse wannan. Annabi ya ce la yatawarasu ahlu millatayn wala yarithu muslimun kafiran wala kafirun musliman. Yace ma'abota addini biyu ba sa gadon juna. Don haka musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Amma yau da za a samu wani ɗaya daga cikin waɗannan a dangi guda, kuma ɗaya Allah ya masa arziki, to sai ka ga cewa shi ɗan ya kwaɗaita ma musulmin cin wannan dukiyar. Akwai wanda na tabbata haka ya faru da shi, ‘yan uwansa kafirai ne suka mutu suka bar dukiya, suka ɗunguma suka je karɓa, aka yi musu wannan wa'azin suka ce a su fa dole ne a basu, suna da haƙƙi, dole a basu, ɗan uwansu ne ya mutu, dole a basu. Ai wani zunubin ya fi wani, wasu hujjarsu kenan, ai wani zunubin ya fi wani. Ma'ana su sun yadda su hau wannan zunubin da su bar shi. Allah ya sauwaƙa. Shi yasa idan duniya ta gilma, to akan gane ƙarfin imanin mutum. Wallahi mutane da yawa ta dalilin duniya ƙafafunsu sukan zame. Ka riƙa musu zaton bayin Allah ne muminai, amma ina, duniya ta kauda su. Allah ka raba mu da bin duniya. Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku yadda da wannan tsari ba, cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, kafiri ɗan uwan kafiri ne, kuma idan a danginka akwai kafiri to ba gadansa a kanka, ba gadanka a kansa. To in kun ƙi yadda da wannan, takun fitnatun fil ard, to ku za a samu ɓarna a doron ƙasa, za a samu fitina wa fasadun kabir, da kuma ɓarna babba. Saboda haka Allah ka ba mu ikon yarda da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ita fitina takan zo ta wurare daban-daban. Ka roƙi Allah ya kare ka daga fitina kowace iri. Hatta a auratayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu addini da ɗabi'u, su ake kalla a wajen mutum a aurar da shi. Matuƙar yana da halin riƙe gida, to sai a dubi kuma yana da ɗabi'u na gari. Eh, yana da ɗabi'u na gari. Yana addini? Eh, yana addini. Don dama waɗannan abu biyu tafiyarsu ɗaya. Ba zai yiwu ka ga mutum mai ɗabi'u ba addini ba, kuma ba zai yiwu ka ga mai addini ba ɗabi'u ba, in dai addini yake yi da gaske. Shi yasa ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan wanda ya zo muku neman ƴarku bayan kuɗin da zai iya riƙe ta, to ku dubi addininsa da ɗabi'unsa. In kun gamsu da shi, to ku aurar masa. Wa illa, in kuka ƙi yin haka, ma'ana kuka so son ranku, to takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Lallai za a samu fitina mai ƙarfi da ɓarna a doron ƙasa. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce, "Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu."
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Allah ya ce,
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce, "Wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah." Waɗannan dai da yi bayanin su a farko a baya, sannan ya kawo ɓangare na biyun, ana al-muhajirun na farko, wallazina awaw wa nasaru, mutanen Madina. Bayan a can ya ce su ne auliya na juna, ba'duhum awliya'u ba'd. Anan ya ce, "Ula'ika humul mu'minuna haqqan." Waɗannan su ne muminai na tabbas. Allah ne fa yake musu wannan shaidar. Lahum maghfira, in ma sun yi laifi, to Allah ya gafarta musu. Wa rizqun karim, kuma ya ba su arziki mai girma mai yawa. So wani zai nuna maka ya fi Allah ma sanin ƙarshen waɗannan. Shi zai ci maka daga baya sun cuci manzon Allah, sun ha'ince shi, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ya san har ƙarshen rayuwar kowa, kuma ya musu wannan shaida, kuma ba za ta taɓa tashi ba ila qiyamis sa'a. Allah ya kare mu daga ciwon sahabban Annabi mutunci. Sai Allah ya ce,
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم أولئك وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Wannan shine ayar ƙarshe, kuma shine ƙarshen Suratul Anfal. Yace, "Wallazina amanu min ba'du," waɗanda suka yi imani daga baya, ana bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, an bar wasu da yawa, wasu sun bar dangunansu, ai ƴan uwansu da sauransu, wasu ba su musulunta ba, daga baya suka yi imani, suka musulunta, kuma su ma suka samu dama suka sulale suka yi hijira, kuma suka zo Madina, su ma aka karɓe su, aka tafi jihadi da su. Wajahadu ma'akum, sun fita yaƙi tare da ku. Allah ya ce, "Fa ula'ika minkum." To waɗannan su ma fa ƴan uwanku ne, ana su ma yanda waɗancan na farko suka zo, Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, to haka waɗannan su ma yanzu sun zo sun cakuɗu da ku, kun zama ɗaya. Wa ulul arham, Ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Ma'abota zumunci kuma sashen su ne waliyan sashi. Ma'ana, bayan mun yi maganar Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin muhajirun wal ansar har suna gadan juna, daga baya ayar gado ta sauka, aka ware suwaye masu gado. To akwai waɗanda kuma su ma'abota zumunci ne, waɗanda su ba gado tsakaninka da su. Yau in ka rasu, kana da ƙani zai iya gadonka, amma ban da ‘ya'yansa, ‘ya'yansa ba za su gaje ka ba. Babanka na da wa ko ƙani, babanka zai gaje ka, amma wansa ko ƙaninsa ba zai gaje ka ba. To su sun zama ‘yan dangi na zumunci. Mutum ya rasu, a danginsa na zumunci akwai za a samu wanda ba su da gado ai. To waɗannan sai dai in dukiya na da yawa a san musu. Shine irin waɗanda Allah ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Amma su ba su da gado. To su ma aka ce dangin su, wato sashin su, majibintan sashi ne wajen zumunci. Mana ba a watsi da su, ba a rabuwa da su dan ba su da gado. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah Maɗaukakin sarki masani ne a bisa dukkan komai. Allah, muna roƙonka wannan sura mai girman daraja da darussan da ta ƙunsa, waɗanda muka karanta su a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Allah ka sa su zama hujjatan lana la alaina. Allah ka saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Da ikon Allah za mu tsaya a nan, sai kuma gobe insha Allah za mu shiga sabuwar sura, suratu Bara'a, suratu Tauba, wasu sukan ce mata suratu Bara'a. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. A ƙarshe akwai wata baiwar Allah da ta aiko da takarda, tana roƙon 'yan uwa musulmi su sa su cikin addu'a dangane da wani mara lafiya da suke fama da shi, da su da ma waɗanda ba su aikon ba suke fama da masu jinyar. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Waɗanda duk suke da damuwa, Allah ka fi mu sanin damuwar kowa. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkan kunci, ka yalwata mana cikin rayuwa, ka azurta mu, ka fidda mu kunyar rayuwa. Wannan ƙasa tamu a me ya tambaya?
Mata ce ta ce wai me hukuncin wacce take shan magani don al'adar ta ya cika azumi?
Okay. Wannan kuskure ne a addini. Bai dace mace ta sha magani wai don zuwan Ramadan al'adanta ya tsaya don ta samu ta yi azumi ba, bai dace ba. Kamar masu shan magani in za su tafi aikin hajji, su ma don al'adansu ya tsaya kar wata matsala ta same su a aikin hajjinsu. Allah ya san da halin da mata suke ciki, ya ɗora musu wannan ibada gwargwadon yadda halin nasu ya kasance. Saboda haka kuskure ne mace ta ƙi bin wannan tsari na salo na Allah wai don ta samu ta yi ibadar yadda take so. Ai ba su kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Nana Aisha radiyallahu anha da aka tafi aikin hajji, kan ma a soma aikin hajjin al'adanta ya zo, kuma zai ci ayyukan hajjinta da dama. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi aikin hajji yanda kike, sai dai kawai ɗawafi ne ba za ki ba, sauran ayyukan duk za ki iya yi. In kin yi tsarki kuma kya je ki yi ɗawafin ki na aikin hajji. Saboda haka mace bai kamata ta sha wani abu da zai tsayar mata da jini wai don ta yi bautar Allah yanda Wannan jinin ba zai zo ba don ya mata tasgaro ko ya ja mata matsala. Allah ya san da wannan, ya ce kirama daga baya. Saboda haka mata su daina yin irin wannan. Wallahu alam. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, muna roƙonka mamatanmu ka gafarta musu, marasa lafiyanmu ka ba su lafiya. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu tana buƙatar addu'a sosai. Allah, ka yi mana maganin azzaluman da suka sa ta a gaba. Allah, ka yi mana maganin azzaluman da suka sa ƙasar nan a gaba. Masu burin sai sun ga bayan ƙasar nan, Allah ka nuna mana bayansu. Masu burin sai sun gan mu cikin wulaƙanci mun tsaraita, Allah ka mayar musu da kaidinsu kansu. Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri. Allah, ka ba mu ikon bautar ka yanda kake so. Allah, muna roƙonka duk abin da za mu yi na bauta gare ka, ya Allah, ka sa mu gan shi fi mizani hasanatina. Allah, kar ka sa mu cikin waɗanda za su je yawmal ƙiyama a ce a ga aikinsu ya tashi haba'an mansura. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا تخشع، ومن دعاء لا يسمع. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.